Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin takaitaccen labaran Eagle 24. Ga kanun labaran kamar haka. Ya zama wajibi a hukunta waɗanda suke da sa hannu a kisan Hanifa, inji tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Mutane takwas sun rasa ransu a wani hari da aka kai a jihar Neja. An yanke wani matashi hukuncin zaman gidan kaso saboda satar kaza. Wani fashewar bam ya yi sanadiyar mutuwar mutane 17 a Ghana. Daga ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewar Najeriya za ta kara da Tunisia a zagayen wasannin sura ɗaya kwale. A yau muna 18 ga watan Jumada Sani 1443 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Janairun shekara 2022. Ga cikakkun labaran tare da ni Hajar Nasir. Wata babbar kotu mai zaman kanta a kasuwan nama a jihar Jos ta yanke wani yaro mai shekaru 17 hukuncin zaman gidan kaso na shekara ɗaya saboda satar kaza. Yaron mai suna David Akubu ya karɓi wannan tagomashi na zaman gidan kaso ne ranar Juma'ar nan, bayan da yaron tare da abokansa da ya kawo musu naman kazar suka ci kuma suka yi hani'an. Mai shari'ar Daniel Damulak, wanda shine ya yanke wannan hukuncin bayan Akibu ya amince da laifinsa, sai dai mai shari'ar ya ba shi zaɓi na biyan tarar naira 10,000 ko kwasar gabza a gidan maza. Haka kuma mai shari'ar ya umarci matashin da ya biya naira 5,000 ga wanda ya shigar da ƙarar, inda mai shari'ar ya tabbatar da cewar wannan doka ta saba da sashi na 271 na kundin Penal Code a jihar Plateau. Akalla mutane takwas ne aka kashe a wasu hare-hare mabambanta da wasu 'yan fashin daji suka kai a jihar Nejan Najeriya. Bayanan dai sun nuna cewa maharan sun afka garin Ukuru da ke yankin ƙaramar hukumar Mariga, inda suka hallaka mutane uku tare da ƙona ilahirin garin da wuta da kuma yin garkuwa da kimanin mutane 50. Kamar yadda Hassan Sa'idu Bobi ya faɗa wa wakilin Muryar Amurka ta wayar salula. A cewarsa, sun mamaye jama'a, duk da cewa an kashe su ba kaɗan ba, amma sun mana ta'adi da ƙone-ƙone da gidaje da motoci da mashina, shaguna ba a magana, sun kuma kwashe mutane sama da 50, maza da mata. A can garin Manigima da ke yankin ƙaramar hukumar Mashegu, maharan sun kashe mutum biyar tare da yin garkuwa da wasu da dama, in ji wani da ya buƙaci a sakaya sunansa. Babu wani ƙarin bayani daga rundunar 'yan sanda ta jihar Nejan, amma gwamnatin jihar ta tabbatar da kai hare-haren. A nan kuma, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya nuna alhininsa bisa kisan da masu garkuwa da mutane suka yi wa Hanifa 'yar kimanin shekaru 5 a jihar Kano. Cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Alhamis, Atiku ya kwatanta lamarin a matsayin mummunan labari. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma miƙa saƙon jajensa tare da yin ta'aziyya ga iyalan Hanifa, yana mai kira da a bi mata haƙƙinta. Idan za mu iya tunawa dai, a ranar 4 ga watan Disambar shekara 2021, malamin Hanifa Abdulmalik Tanko ya yi garkuwa da ita, inda ya kai ta gidansa ya ajiye ta har tsawon mako 2 kafin daga bisani ya kashe ta. A jiya 20 ga watan nan ne dai hukumar rundunar 'yan sanda suka yi nasarar cafke shi. Abdulmalik Tanko shine shugaban makarantar su Hanifa kuma wanda ya yi garkuwa da ita. Ya bayyana cewa ya kashe ta ne saboda gudun kada asirinsa ya tonu, bayan da wasu daga cikin ma'aikatansa suka zo gidansa da sanyin safiya, wanda hakan ya sanya shi zargin ko sun fara tunanin shi ne ya ɗauke ta. Haka kuma Abdulmalik ya bayyana cewa ya zumbuɗa wa matarsa ƙarya ne kan cewar 'yar wata malama ce da ke makarantarsa wacce kuma ba ta nan. Don haka Hanifa za ta zauna a wajen su ne na 'yan kwanaki. Sai dai daga bisani ya ba ta maganin kashe bera, inda kuma ta ce gagarinku. An yi nasarar kama shi ne a lokacin da yake shirin karɓar kuɗin fansa har naira miliyan 6.
Yanzu haka dai yana can zai fuskanci hukunci idan 'yan sanda suka kammala bincike, a cewar kakakin rundunar ta 'yan sandan jihar Kano. Ga dai kaɗan daga cikin abin da wakilinmu Tasi'u Nuhu Abdullahi ya haɗo mana.
Na yi tawakkali, amma abin har in mutu ba zan manta da abin a cikin zuciyata ba. Gaskiya mutanen da suka ma haka ba su man adalci ba, su ga duniya adalci ba. Yarinya ta dawo daga makarantar Alkur'ani. Allah saka mun da alkhairi. Gaskiya kuma ina godewa jami'an tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya wanda suka yi ƙoƙari aka samu wannan abun. Allah ya bi mana haƙƙinmu. Allah ya bi mana haƙƙinmu. Gaskiya ina muku godiya. Ba zan iya muku godiyar kai, Allah ne kawai. Allah ya saka muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka.
Ina ji a gaban su, ina zuwa, ina ji a gaban su.
Addu'a ne ma ya bayyana shi saboda mu samu peace of mind. Addu'a muka yi ba mu da kowa.
In za ku interview.
Ah, just stay where you are. Stay where you are.
Stay where we are because of the video. You can pass your microphone.
Ni sai na kira jami'an tsaro na nan Kano gaba ɗayansu a ofis ɗina domin mu tattauna hanyar da za mu bi mu tabbatar da an kama wanda suka aikata wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, saboda gudanar da bincike, sai hukumar DSS na wannan jiha suka yi nasarar kama wannan bawan Allah mai suna Abdulmalik Muhammad Tanko, wanda shi malami ne na wannan ɗaliba Hanifa Abubakar mai shekara 5. Shi ya sace ta kuma ya kai ta gidan shi ya aje ta, ya buƙaci a biya shi kuɗin fansa na naira miliyan 6.
After investigation, of course, they will be charged to court for criminal conspiracy, kidnapping, and culpable homicide.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, mutane 17 sun mutu sakamakon wata gagarumar fashewar bam da ta auku a ƙauyen Apite, inda kusan mutane 40 suka jikkata a cikin gundumar Prestea Huni Valley da ke yankin yammacin ƙasar Ghana. Da yake jawabi ga manema labarai akan lamarin, kantoman yankin Dr. Isaac Dasmani ya ce an kai wasu mutane uku Kumasi, kana wasu biyu an tura su zuwa asibitin garin Tarkwa, yayin da aka lissafa gawarwaki 17. Hukumomi sun ce binciken farko ya yi nuni da cewar wata babbar mota ɗauke da abubuwan fashewa da ake amfani da su wurin haƙar ma'adanai da ta fito daga garin Tarkwa zuwa kamfanin wurin haƙo ma'adanai, inda ta ci karo da wani babur wanda ya haifar da fashewar wani abu mai kama da bam. Daga ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewar 'yan wasan Najeriya na Super Eagles za su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tunisia bayan kammala zagayen wasannin rukunin da suka yi. Ga wakilinmu Anas Ɗan Salma ɗauke da cikakken rahoton.
Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta kara da takwararta ta ƙasar Tunisia bayan kammala zagayen wasannin rukuni da suka yi. Najeriya ta lashe dukkan wasanninta uku, inda ta samu maki 9 bayan da ta doke ƙasar Egypt da ci 1-0, sai ƙasar Sudan da ci 3-1, inda kuma Guinea Bissau ta sha kashi a hannun Najeriya da ci 2-0 a rukunin nasu na da. A ranar Lahadi za ta buga wasanta na gaba da ƙasar Tunisia, wacce ta ƙare a matsayi na uku a rukunin Fa. Ita dai Tunisia ta fuskanci ƙalubale da dama a wasan gasar ta AFCON ta 2021-2022 da ake kan bugawa a yanzu. A wasanta na farko, ta sha kaye da ci 1-0 a hannun ƙasar Mali.
Kafin ita ma ta yi wa Mauritania cin nafi ƙarfinka, inda ta zira mata ƙwallaye har guda 4-1. A wasanta na farko an zira mata ƙwallo ɗaya, inda aka tashi tana nema a hannun ƙasar Mali, kafin ita kuma daga bisani ta ci ƙasar Mauritania ƙwallaye 4-1. Sai dai ta sake shan kaye a hannun Gambia a wasanta na uku, inda aka zira mata ƙwallo ɗaya, ita kuma tana nema. Sai dai ana gab da buga wannan wasa, kusan rabin 'yan wasanta suka kamu da ƙwayar cutar nan ta COVID-19. Don haka masana ƙwallon ƙafa ke ganin cewa lallai Najeriya za ta zane mata jikinta a wasan da za su kara a jibi Lahadi, idan aka yi la'akari da irin ƙalubalen da wannan ƙungiya ke fuskanta. Anas Ɗan Salma, Eagle 24.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amura na yau da kullum Anas Dan Salma, da mai haɗa mana hoto Tasi'u Nuhu Abdullahi, da mai tace mana hoto Ahmad AY Daneji, sai ni da na karanta Hajara Nasir nake cewa a huta lafiya.